Shugaban kamfanin siminti na BUA, Alhaji Abdulsamadu Isyaku Rabiu, ya cika alƙawarin da ya ɗauka wa 'yan Najeriya na mayar da farashin siminti naira 3,500. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Hukumar gudanarwar kamfanin siminti na BUA ya sanar da rage farashin kuɗin siminti zuwa naira 3,500 daga ranar 2 ga watan Oktoba na shekara ta 2023. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da hukumar gudanarwar kamfanin ta sanya wa hannu. Sanarwar ta ce kamfanin ya ɗauki wannan mataki ne domin sauƙaƙawa al'ummar Najeriya a ƙoƙarin kamfanin na sauƙaƙawa abokan hulɗarsu. Idan za a iya tunawa, an rawaito cewa shugaban kamfanin Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu ya ce za su ɗauki wannan mataki domin sauƙaƙawa al'ummar Najeriya saboda halin da ake ciki, a lokacin da ya ziyarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin sanarwa da shi shirin da suke na wannan mataki, wanda kuma gashi yanzu ya tabbata. Ta tabbata kenan ya cika alƙawarin da ya ɗauka wa 'yan Najeriya. Al'umma da dama a Najeriya suna ta yin addu'a Allah ya ƙara arziki, wasu kuwa suna cewa wannan shine bambancin mai arziki da kuma mai kuɗi. Allah ya tabbatar da alheri ya kawo 'yan Najeriya sauƙi a irin waɗannan lokuta. A biyo ma cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta ARA Digital.